Shirin Afirkanmu a yau zai kawo mana tarihin yadda aka samar da wutar lantarki wasu daga cikin ƙasashen Afirka wanda ake da bayanai da alƙaluman yadda aka samar da wutar lantarki da shekarun da aka samar da su. Da farko dai akwai Afirka ta Kudu, wato South Africa, wanda an samar da wutar lantarki a shekarar 1860. Sai na biyu Kenya, an samar da wutar lantarki a Kenya a shekarar 1875. Baya ga Kenya sai Egypt, wato Misra. An samar da wutar lantarki ne a Misra a shekarar 1893. Sai ta huɗu Najeriya. An samar da wutar lantarki a Najeriya ta farko a shekara 1896. Ƙasar Zimbabwe ita ce ta zo a jeri na biyar, inda aka samar da wutar lantarki a shekarar 1897. Wadda ta zo a ta shida ita ce Ethiopia. Ethiopia an fara samar da wutar lantarki ne a ƙasar a shekarar 1898. Sai kuma wanda ta zo a na bakwai ita ce Mauritius, wadda aka fara samar da wutar lantarki a Mauritius a shekarar 1899. Tunisia ita ce ƙasa ta takwas da aka fara samar da wutar lantarki a Afirka. An samar da ita ne a shekarar 1902. Ƙasa ta tara da aka fara samar da wutar lantarki a ƙasashen Afirka ita ce Zambia. An samar da wutar lantarki a ƙasar Zambia ne tun shekarar 1906. Sai Uganda wadda ta zo a ta goma. A shekarar 1906 ne aka samar da wutar lantarki ita ma dai a Uganda. Sai shekarar 1908 wanda hakan ya sa aka samar da ita a Tanzania, wanda ta zama ƙasa ta 11 kenan. A shekarar 1914 Morocco ta fara samun wutar lantarki, wadda haka ya sa ta zo ƙasa ta 12 a ƙasashen da suka samu wutar lantarki a Afirka. Sai kuma ƙasa ta 13 wacce ita ce ƙasar Ghana, wadda Ghana ita ma ta samu wutar lantarki ne a shekarar 1914. Sai Togo da ta zo a ƙasa ta 13 da ta samu wutar lantarkinta a shekarar 1926. Wanda hakan yake nuna cewa ƙasar Afirka ta Kudu, wato South Africa, ita ce ƙasa ta farko da aka fara samar da wutar lantarki a Afirka, wanda ta same ta tun shekarar 1860. Wannan shi ne bayani wanda aka iya samu, wanda sahihin bayani ne da aka samu na ƙasashen Afirka lokacin da aka fara samar da wutar lantarki a Afirka. Sauran ƙasashen kuma da ba a ji sunayensu ba, ba a da cikakken bayani kan yaushe suka fara samun wutar lantarki. Wannan shiri mai suna Afirkanmu a yau zai dinga zuwa mana ne akai-akai ta cikin wannan channel domin kawo mana labaran da suka shafi Afirka kai tsaye na tarihi da kuma abin da ke faruwa a yanzu. Idan wannan bidiyo ya burge ka, da Allah muna roƙonka da ka danna like. Idan kuma kai baƙo ne a wannan channel, muna roƙonka da kai mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba. Afirkanmu a yau.